Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji shugaban ƙasar Nijar Abdulrahmani Tchiani ya bayyana cewa ba za su zuba ido Amurka ta farwa Najeriya ba. Haka zalika, shugaban Rasha ya gargaɗi Amurka kan barazanan kai hari kan Najeriya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Shugaban ƙasar Nijar Janar Abdulrahmani Tchiani ya bayyana cewa ba za su lamunci Amurka ta kai wa Najeriya hari ba, domin su a matsayin 'yan uwa ƙasashen arewacin Afirka ce za su saya sayin daka wajen kare juna. Janar Tchiani ya ce, "Ku ta yin ƙoƙarin harba harsashai, babu wani makami da zai iya rasa sararin samaniyar Nijar ba tare da mun fatattake shi ba. A shirye muke mu afkawa yaki gaba da gaba da Amurka matuƙar ta kai hari kan 'yan uwanmu 'yan Najeriya." Ya kare da cewa lokaci yayi da ƙasashen Afirka ke kare juna, ba za a bar ƙasashen wasu suna juya mu yadda suke so ba. Haka zalika, a wani rahoto kuma za ku ji gwamnatin Rasha ta gargaɗi mai zafi ga Amurka, tana cewa ta daina tunanin kai harin sojoji kan Najeriya, tana mai cewa duk wani yunkuri na ko kuskure irin haka zai janyo martani mai tsanani daga gare ta, har ma da amfani da makaman kare dangi. Rasha ta bayyana cewa Najeriya ƙasa ce mai yancin kashin kanta, kuma Amurka ba ta da ikon soma baki cikin harkokin cikin gida, musamman batun tsaro, addini ko siyasar ƙasar. Ta kuma jaddada cewa Najeriya tana da ikon magance matsaloli ba tare da matsin lamba daga kowace ƙasa ba, lamarin da ya sa Rasha ke cewa Amurka ta kiyaye ta bar batun cikin gida na Najeriya. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.